إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا، فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال: إنه قتل 99 نفسا، فهل له من توبة؟ فقال: لا. فقتله فكمل به 100. ثم سأل عن أعلم الأرض فدل على رجل عالم فقال: إنه قتل 100 نفس، فهل له من توبة؟ فقال: نعم. ومن يهول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا، فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى، فاعبد الله معهم، ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أو إذا نصف الطريق أتاه الموت، فاقتسمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقال الملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما، فقال: قيسوا ما بين الأرضين، فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد، فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. وفي رواية في الصحيح: فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تبائدي وإلى هذه أن تقربي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وفي رواية: ونأى بصدره نحوها. An Abi Sa'idin, an karanta hadisi daga Abu Sa'id, shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, shine Sa'adu dan Malik dan Sinan al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Shi Abu Sa'id shine Sa'ad ibn Malik, shi ko Malik ibn Sinan, wato duk sahabi ne. Shi Sa'ad ibn Malik sahabi, Malik ibn Sinan sahabi. Shi Malik ibn Sinan shine wanda ya tsotse jinin Annabi alaihi salam a Uhud ai. Babba ne. Rijiyarsa tana nan gefen Baqi'ul Garqadi daga kudu inda alƙibla take, kusa da wajen rijiyar nan ta Bi'ir Zarwana wadda aka yi wa Annabi alaihi salam sihiri aka saka. Da daddare Annabi sai ya roƙe shi, kana da ruwa? Ya ba shi. Rijiya tana nan har yanzu, magani ce mai ma'ana. Daidai ƙofar da aka binne, daidai ƙofar Bukhari a yanzu a Madina, ita ce gate number 8. To da a daidai nan yake shi abu ne kafin su yi wannan tausi'ar. Shi mahaifin fa Maliku ibn Sinan, shi kuma Abu Sa'id al-Khudri shi ma sahabi ne. Shi ne wanda Annabi alaihi salam ya ce da shi, na ga kana son rayuwar ƙauye, kana son kiwon dabbobi, inni araka tuhibbul ganama wal badiya, Idza kunta fi ganamika aw fi badiyatika fa hana waqtu salati. Wannan magana ma'anar hadisin ba ana hakaito lafazin da annabi sai faɗa kai tsaye ba ne. Sai ce fa azin bis salati, kai kiran sallah, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzini insun wala junnun wala dairun wala shajarun wala hajarun illa shahida lahu yawmal qiyamah. Kai kiran sallah, ba abin da zai ji mai kiran sallah, ko mutum ko aljan ko tsuntsu ko itace ko dutse, sai ya masa shaida gobe alkiyama. To yana daga cikin malamai a cikin sabon annabi alaihi salamu, kuma faqihi a cikin sabon annabi alaihi salam, shi Sa'ad ibn Malik nan. Shi ko Malik ibn Sinan shi ma yana cikin manyan sabon annabi wanda suka ba da gudunmawa, kuma an ta ganin abubuwan al'ajabi tare da shi a nan Madina a kabarin nasa kafin a gyara gurin a cire shi. To shi Sa'ad dan Abi Waqas, ai Sa'ad dan Ibn Sinan ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya karɓi wannan magana ce daga Annabi alaihi salam. Yace annan nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, na mai tsira da mucin Allah ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun, ya kasance a cikin al'ummar da suka gabace ku, wato al'ummar da suka zo kafin musulunci, an yi wani mutum wanda yake da ɗabi'a ta zaki. Zaki ba ruwansa da duk abin da zai banki, babu tausayi, ba ganin girma, komin darajar abu in zaki ya taso baya ganin darajar, kawai share ta zai. Duk raunin abu in zaki zo share shi zai. To akwai mutane da suke juya su zama haka, ba mai daraja, ba mai mutunci, ba mai kima, ba ƙaramin yaro, ba babba. In ɗabi'a ta zama ka, duk wanda izo ya aran gama da su sai dai Allah kada ya sallada su akan mutum, amma cutarsa za su. To shi wannan irinsa ne. Katala tis'atan wa tis'ina nafsa, sai da ya kashe rai 99 haka kurin zulman wa'udwana, ba abin da suka yi masa. To sai Ubangiji ya tadarukinsa da rahama, sai jefa shirya. Don haka fasa ala an a alami ahlil ardi. To so da ya tumbatsa ya sakandanta, ya ce ba kowa yake so a haɗa shi da shi ba sai wanda ya fi kowa ilimi a doron ƙasa a wannan zamanin. Shine an alami alal ardi, ta ce fiye zalika zamani, ba a koyaushe ba, wanda ya fi kowa ilimi a wannan zamanin. To sai kuma aka yi rashin sa'a, fadulla ala rahibin, sai aka nusar da shi mai ibada, rahibi mai ibada. To shi ba mai ilimi ba ne, amma akwai addini, yana ta ibada kullum a cikin sauma'a, yana ta sallah, yana azumi, yana komai. To wannan rahibi da aka nuna shi aka ce aje, to sai ya karɓi matsayin da ba nasa ba. Shi ya san ba mai ilimi ba ne, amma saboda yana da ibada, su kuma mutane sun ɗauka mai ibada mai ilimi ne, sai suka nuna shi, shi ko sai ya karɓi wannan rigar don kar ya karaya, ya ƙi faɗi, sai ba da fatawa da jahilci. Shi abin da annabi suke gaya mana kenan, dulla ala rahibin, aka nusar da shi wajen rahibi mai ibada, fa'atahu, wannan mutum mai kashe-kashen nan sai je gurinsa, faƙala, sai ce innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, ya kashe rai 99, fa halahu min tauba, shin in ya tuba za a karɓa, akwai tuba tare da shi? Faƙala la, sai ce a'a. A nan gurin kuskure ibayar, dan ba mai ilimi ba ne, sai ba da fatawa bisa kuskure. A gurin ba shi da fiɗina, ya ba da fatawa ta jahilci, sannan ba shi da fiɗina ta awaƙibul umuri. Wannan mutum da ya zama kamar zaki, ba tausayi, ba kallon girma, kowa ya haɗu da shi haka zai masa. To muddar ya ba shi fatawar da za ta ɗebe, za ta sa shi ya ɗebe ƙauna daga rahama Allah, to ko shine wanda zai fara kashewa. To sai da ba shi ilimi bai san haka ba. Saboda haka dalla wa adalla, halaka wa halaka. Yana ba shi wannan faqatalahu, kawai ya kashe shi.
Kaga ya halaka wanda ya ba fatawar, kuma fatawarsa ta halaka shi. Har yau har gobe haka aiki. Duk ran da mutum ba shi da ilimi aka nemi shi ibada fatawa, ya ba da fatawa, to zai haifar da matsala, zai cuci kansa, zai cuci jama'a. Shi yasa mafi yawan fatawar rediyo ba ta da kyau, ɗaiɗai ce wacce take zama daidai, saboda wanda zai ba da fatawar bai zauna ya duba yanayin gurin da kake ba, bai duba yanayinka ba, bai duba inda ka shiga ba. To in ya ba da fatawa kamar mai sai da magani ne a bakin titi, yana yawon sa yana sayarwa, ya sha rana ya komai, ana iya sha a samu matsala. Fatawa ba ta yawa sai ka kalli abu, ka kalli zurfinsa, ka kalli makomar fatawar da za ka me za ta haifar, to sannan sai ka ba da ita. To shi bai ilimi, bai san ya sa shi ya ɗeba ƙauna daga rahama Allah ba, ya ba shi fatawa alal qanuɗi min rahmatillahi, kaga jahilci ne. Sannan ko bai lura da cewa wanda jininsa ya zama banda kisa ba abin da yake, yana ce masa Allah ba zai karɓi tubansa ba, to dama abin da zai fara kenan, ba shi da wanda zai kare shi, ya kuma kashe shi, ya cika 100. To kafin mu wuce, ana suna mana yadda annabi sai ke koya mana ladabin magana. A wannan akwai ladabin magana. Annabi alaihi sai ce akwai mutum ya kashe mutum 99, ya roƙi wane ne wanda yake da yafi kowa ilimi a doron ƙasa aka nuna masa. Annabi alaihi sai ce fa atahu, sai zo gurinsa faƙala, sai ya ce in dai wanda ya kisan ne zai faɗa, sai dai ce inni qataltu tis'atan wa tis'ina nafsan, ni na kashe mutum 99. To annabi sun nuna mana ba a ba da hikaya a haka, muguwar kalma ba a sake faɗarta da bakinka kai da kake ba da amsar. Saboda haka sai annabi ce innahu shine adala, ya juyar da maganar an damiri takallumi ila damiril gaibati, daga damirin mai magana zuwa damirin wanda baya nan. Innahu, kaga kamar ba mutum ne yake faɗa da kansa, ana ba da innahu cewa shi ya kashe mutum 99, bai ce ni na kashe mutum 99 ba, wanda shi hakan ya faɗa. Amma annabi alsi maimaita ta haka sai ya ƙi faɗa, sai ya zo da wannan don ya koya wa al'ummarsa mu in za ku yi magana ku faɗe ta bisa hankali da hikaya. Idan ka zo ka ce idan kai kaza ka yi kaza ka yi kaza sai Allah ya sa ka a aljanna, ka faɗi daidai. Sai ka ce idan mutum ya yi kaza ya yi kaza sai Allah ya sa shi wuta. Kar ka ce in kai kaza kai kaza sai Allah ya sa ka a wuta. In kai ka daidai amma baka da ladabin magana. Shi sa annabi sai adala an damiri takallumi ila damiril gaiba, dan ya sadda al'ummar musulmi in za ku yi magana mai kyau to ku faɗe ta dare kanka ko kan mutane, amma idan abin ba shi da kyau kar ka sa shi a kanka, ka kuma ka ɗora wani a fili gashi. Sun masa'ala an alami ahalil ardi, sannan ya sake tambaya cewa to waye ne ya fi kowa ilimi a doron ƙasa? Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna masa wani mutum malami. To nan aka yi daidai, nan malami aka nuna ba mai ibada ba. Faƙala, sai ya ce innahu qatala mi'ata nafsin, nan ma haka annabi sake juya zancen, ya kashe mutum 100, fa hallahu min tauba, shin yana da tuba in ya tuba? Faƙala na'am. Sai shi malamin sai ya ce i, in ya tuba Allah zai karɓa. A amsar da ibayar ita ma annabi alsina koya mana ladabi. Maimakon ya ce man yahulu bainaka wa bainat tauba, sai ce man yahulu bainahu wa bainat tauba. Sai bai mai da magana ba a lokacin da ke bashi ansar, bai bashi ansa akan da shi da shi suka yi magana ba, shi ne laifin, sai mai da ita wani ne laifin. To wanda i wannan me zai hana a karɓi tubansa? Bai faɗe ta kansa tsaye da shi da shi ba. Shi ma tarbiya ce annabi suke koya mana in za a yi magana. Shi yasa mutum ya zo yin tambaya a makaranta, mutane sai bai suna jin kunya ta shafe su, to baka zuwa makaranta. Idan kana zuwa makaranta za ka yi tambaya a taron Arfa za ka iya yi, ba wanda zai gane takaci. Shi ne ƙarshen taro. Sai mutum ce mutum ne Ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, mai hukuncinsa? In ka karanta Muwaɗɗa Malik za ka ga ake wa Imam Malik tambaya. In ya tashi ansa shi ko sai ce mutumin da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shikenan. Amma mutum dinga cewa ni abin ya shafa, to ba baya zuwa makaranta, zo bi gidaje. Ba a yin haka a ka'ida ta ilimi. Sai ka saka ya zancen, kar ka tsare ta kanka, kar kuma kai gidadancin da za ka kasa samun dama in abin ya ƙi amsuwa a wani lokacin a baka ansa, ƙarshe abin ya ci gaba da ruruwa. Sai ce masa man yahulu bainahu wa bainat tauba, me zai shiga tsakaninsa da tuba in yi Allah zai karɓa. To a nan sai ce da shi in dalik ila ardi kaza wa kaza, tashi ka tafi ƙasa kaza da kaza. Shi a garin da yake sunan garin Busra, a garin da yake sunansa Kafara. Kafara ana iya rubuta shi da aliful maqasura, kafara, fa'un kafun fa'un ra'un kuma ya'un, ita ce lamu ya wacce ake furta ta da alif. A wata kuma rubutun suna rubuta shi da ta, kafaratu, kafara. Kaga wani malami da ya rubuta littafi na nahawu sharhin Ajurumi, ai sunansa Kafarawi. Kafarawi. To ana samun ne irin, akwai irin su Kufur Daba, su Kufur Balla, duk ƙasashen Palestine suna da irin wannan sunayen. Saboda haka shi mutumin Kafara ne. Can inda aka ce ita tafi kuma Basara, ba Basara waccan ba, Busra, Busra sai aka ce tafi can. Idan ya tafi, fa inna biha unasan ya abuduna Allah ta'ala, akwai mutane a can suna bautawa Allah, mutanen kirki ne. Sai ce fa abudillaha ma'ahum, ka bauta Allah tare da su. Nan ma akwai mulahaza, abun lura a ka'idar larabci. Sai ce inna biha unasan ya abuduna Allah ta'ala fa abuduhu ma'ahum, haka zai ce fa abuduhu ma'ahum, sai zo da wakilin suna. Amma adala anil mudmar ila al muzhar, sai ya ki faɗar da mirin suna na Allah, sai faɗi sunan Allah ƙarara don ya nuna maka ambatan masoyi shi masoyayya ce. Tunda Allahu ya ce to su yana akan ji daɗin a sake faɗar Allahu. To shi sa a sake cewa da shi fa abudillaha ma'ahum wala tarji ila ardika fa innaha ardu su'in. Kar ka koma ƙasarka domin innaha ardu su'in, ƙasar su'u ce, ƙasa ce mummuna. Wato shi ma akwai isnadi majazi, in ji masu balaga ko ba ƙasa ce ardu su'in ba. Wato ardu, wato su mutan ƙasar ahlu su'in su ne marasa kirki. Ko ka ce ardu asu'i manfiha, wanda suke cikin ta miyagu ne. Saboda aka fita daga nan, ba ƙasar ce ba kirki ba, mutanen cikin ƙasar ne ba su da kirki. Tafi can, tafi fita daga ita. Fanɗalaka, sai ya tashi hatta izana da safar ɗariƙu, har sai da hanya ta zama mararraba. In ba wuce ce mararraba, ka san daga inda ka taho zuwa inda za ka, nisansa ya zama daidai wa daida, da inda ka baro da inda za ka, sai da ya je daidai nan a tahul mautu, sai kawai mutuwa ta zo masa. To da aka zo, da mutuwa ta zo, sai mala'iku iri biyu suka zo. Akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azaba. Shi ma a hadisin akwai karatu. Faktasamat fihi mala'ikatul rahamati wa mala'ikatul azabi. Sai jayayya ta shiga tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Faƙalar mala'ikatun rahamati, sai mala'ikun rahama suka ce, ja a ta'iban, ya zo ne yana mai tuba muƙubilan bi qalbihi ila Allah ta'ala, yana mai fuskanta Allah Maɗaukakin sarki da zuciyarsa. Wa qalar mala'ikatul azabi, sai mala'ikun azaba suka ce, innahu lam ya'mal khairan qaddu, bai taɓa alheri ba.
To a nan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya buɗawa mala'ikun rahama gaibin da yake zuciyar mutumin, kuma ya buɗawa mala'ikun azaba ba. So da mala'ikun azaba ba su san wannan ba, na rahama su ya ba dama suka sani. Sai na so mu fahimci wannan. Shi abin da yake zuci ko mala'ika baya sani sai in Allah ya nuna. Saboda haka mala'ikun rahama ya buɗa musu sun sani, amma na azaba kuma bai bari sun sani ba. Saboda haka a nan abin da ya faru, su mala'ikun rahama sun ba da shaida akan mutumin kirki ne ya riga ya kare a zuci. Su kuma mala'ikun azaba sun ba da shaida ba shi da alheri. To kuma maimakon shaida sai shaida ta juye ta tashi daga shaida ta zama da'awa. Wannan masu shari'a su suka gane wannan. Yanzu mala'ikun rahama ba shaida suke ba, da'awa suke, ƙara ce. Mala'ikun azaba su ma da'awa suke, ta juye ta tashi daga shahada ta zama ƙara. Kowanne da'awa yake. Saboda haka duk mai da'awa dole albayyinatu alal mudda'i, ya kafa shaida. To tunda abin ya tashi daga shaida ya komo da'awa, to dole sai an yi shari'a. Shari'a ta shigo. Amma da shaida ce, shahadatul isbati muqaddamatun ala shahadatin nafi. Idan aka zo ba da shaida, wanda ya ba da shaida tabbatarwa da wanda ya ba da tabbar korewa, to shaida tabbatarwa ita ake karɓa, ita ake gabatarwa akan ta korewa. Shine kamar da malamai suka yi akan Isra'in Annabi alaihi da Mi'raji. Nana Aisha radiyallahu ta ce Annabi alaihi bai ga Allah ba subhanahu wata'ala. Sai na Abdullah dan Abbas radiyallahu ya ce ya gani. To a ƙa'idar shaida ta wanda ya isbati ake fifita akan wanda ya nafayi. Saboda haka aka ɗauki ta Abdullah dan Abbas akan ta Aisha radiyallahu, saboda ƙa'idar shari'a haka take tafiya. To a nan gurin da bai zama husuma da da'awa ba, to da shaidar mala'ikun rahama za a karɓa ba ta azaba ba. To amma ya tashi daga shaida ya komo da'awa, tunda kowa kafa dalili ike yana ci ai bai yi kaza ba. Ya kafa dalili akan ya ja a ta'iban muqbilan bi qalbi ila wannan ko ca suke lam ya amal khairan qaddu. To tunda ya zama da'awa jayayya ta shiga, to dole sai alƙali. Fa atahum malakun fi surati adamiyin, sai mala'ika ya zo musu a surar ɗan adam. Kaga alƙali ya zo kenan. To amma ba a mala'ika ba. Nan ma aka ce Ubangiji rufe wa mala'ikun yayi, ba su san mala'ika ba ne. Sai zo da shi mutum. Sai ce wannan yi muku shari'a, dole su yadda. To amma da ya zo mala'ikan a surar ɗan adam, shi ma aka ce abin la'akari ne mai isa, tanwihan bi sha'ani bani adam, domin girmama ɗan adam, cewa iliminsa ya kai ko a yau zai iya mala'iku shari'a in suna tanazu'i, inda mutum ne. Saboda haka mutum ya zama yana kashe mutane ba ƙaramin haɗari ba ne, saboda mutum yana da daraja ba ƙanƙanuwa ba. To yasa aka ce mala'ikan a surar ɗan adam, saboda girmama ɗan adam cewa matsayinsa ya kai zai iya wa mala'iku shari'a inda sa su jayayya a tsakaninsu yanke hukunci. Faja'aluhu hakaman, sai suka sanya shi ai hakaman, ya zama shine alƙali. Nan ma kuma malaman shari'a, hadisin wato na shari'a ne yau, shi ma malaman shari'a suka ce a wannan ne aka samu cewa idan mutum biyu suna jayayya suka zaɓe ka kai, suka ce mun yadda kai mana shari'a, to ka naɗa a wani lokacin in kai shari'a ta yi, kamar yadda wa'annan aka suka sa shi ya yi. Faƙala, sai shi alƙali mala'ika da ya zo a suran mutum sai ya ce ƙisu ma bainal ardaini, ku auna tsakanin ƙasashen guda biyu, fa'ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu, duk wacce yafi kusa da ita to shi nan ne. Idan kuka auna, idan ya fi ɗan ciki-ciki daga inda ibari wajen mutanen kawai, to sai mala'ikun azaba su ɗauka. Idan kuma ya fi Da ɗan ko da ɗan ko ƙaƙa ifi inda yake so za shi ya fi shiga nan, to sai mala'ikun rahama su ɗauka. Wannan ƙarina ya amfani da ita don ya yanke hukunci. Faƙasu, sai aka sa aka auna, waje duhu adana ilal ardin lati arada, sai zama ya fi ɗan shiga ƙasar da nufin zuwa, ita ce ta mutanen kirki. Faƙabadathu mala'ikatun rahama, sai mala'ikun rahama suka ɗaura, shikenan an yanke. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. To shi ma nan shari'a ce. A mai shari'a in ya zo yana yin shari'a, in aka samu maganganu suka yi yawa akan husumar, ɗaya kenan. Na biyu kuma shaidun suka yi yawa, yarsa ta inda zai ɗauki fifita shaida akan shaida, an yadda ya koma wajen ƙarina, yi amfani da gogewarsa ya warware matsalar. A nan Kano akwai alƙali, ba sai na faɗi sunansa ba, Allah ji kansa ya masa gafara. An yi shari'a lokacin muna karanta usulul fiqihi, sai malamin ce mana kun ga wane mun san shi, an zo gabansa a nan Kano ana shari'a, sai ta kuɗi ce, su biyu suka yi abin ba na uku, shi ya ce yana bin sa kuɗi, shi ce baya bin sa, kana da shaida, ce ba shi da shaida. Aka ja aka ja, sai alƙali ce to kai da kace kana bin sa kuɗi, ba wani abu a ko wani mahalli ko wani abu da lokacin da kuka yi a kusa da gurin? Sai ce a gindin wata bishiya muka yi. Ce so ka tafi ka je gindin bishiyar ka dafa ta, ka ce ina kiranta ka dawo. Sai tafi, ana zaune ana jira ga wanda ya yi musun kuɗi, ana ta wannan can alƙali sai ce wannan bawan Allah na yanzu bai dawo ba, sai ya manta ya ce ai da nisa gurin. To ita ce ƙarina, sai ce ai da nisa gurin, shi bai san lamfa aka yi masa ba, ya faɗa. Inda bai san inda aka yi ba zai faɗa, sai ce da nisa gurin, sai ya shiru. Ana zuwa yake ce a tafi a kai shi kurkuku ko ka ba shi kuɗinsa, inda ba a san inda aka yi ba aka san gurin da nisa. Ita ce ƙarina, sai a yi wannan. To ita mala'ikan ya yi, tunda shaidar wannan ya tsaya a tasa, wannan ya tsaya, to ta yaya za a yanke hukunci? Zai to ku auna wannan, in ya fi inda za shi mala'ikun ramar sa ɗauka, in ya fi kusa da inda ya baro mala'ikun azabar sa ɗauka. To haka ake. Akwai waɗansu su ma a wata jiha, su biyu abokai ne, suna zuwa sana'a irin da rani, ɗaya mahauci, ɗaya kuma ɗan kiri. Ɗan kiri ne. Suna ta zuwa ana sai su yi sana'a su siya wata da watanni, in su gama sai su dawo gida. To ran nan da suka tashi tahowa, ana ɗaɗɗaura kaya, shi wannan ɗan kiri ya ɗaura dila ɗaɗɗaure, shi kuma wannan mahauci ɗan kayayyakinsa da kuma kuɗinsa da tsaba turmis cika kwano, sai ce wannan kuɗin ka riƙe su aka za su zama matsala. Sasa a leda, sai a saka su a cikin kaya, sai in ɗaure a dila, in ɗaura a kaga ba su nauyi kuwa ba wanda zai san me. Sai ya ɗaura. Sai da suka zo gari, sai muka je za mu shiga gari, sai a tsaya in kwance, ka ɗauki kanka ka in goku ni in tamu. Da suka wuce ba ni kuɗi, ce wani kuɗi? Sai bai ba shi kuɗi ba. Aka ja aka ja, dole sai aka ƙarasa gidan mai unguwa. Ga wani fa na ba shi kuɗi, na ce a in wace abu ya fi ƙarfi na, sai da a tafi gaban alƙali. Aka je gaban alƙali, su biyu suka yi. Alƙali sai ce to ya ina kuɗi? Aka ce ga. Sai ce to a je a tafi da tulu, wanda zai tafi da tulun ya wanke hannunsa tas da sabulu, kuma kar ya riƙe bakin tulun ya cicciɓe shi haka, ya je gulbi ya danna shi ya cika, ya cicciɓo shi haka, ya cicciɓo shi, a samo masaki, shi ma kar a taɓa bakin masakin, a wanke shi tas, kar a taɓa bakinsa, a zo a tittile ruwan tuluna a ciki, a zuba kuɗin a ciki. Ana zuba sai maiko, sai ce na mahauci ne. Ita ce ƙarina, saboda shi ne ke yin tsire, ya tara kuɗinsa, ta ce ɗan kiri ba za ka samu maiko a kuɗinsa ba, ba za ka samu ba. To ita ce ƙarina.
Na? To ɗan kiri manya sai manya su faɗa muku me ɗan kiri. To yanzu mutumin da yake tafiya ya je yana sai da tufafi da yan riguna da abubuwa na kayayyakin sawa, yana tafiya ƙauyuka ya shiga ne shiga, ɗan kiri ne ai. Tunda yana sai da atamfofi, riguna da aka ɗinɗinka da sauransu, yana ta ciniki a ina yana sai da haja irin na ina za ka sami maiƙo a cikin kuɗinsa. Amma wanda yake yin tsire ya yi balangu a siya ya zuba a kwano yana ce dole kuɗinsa za a haɗu da ana sawa sai maiƙo ya taso. Sai ce ba kuɗinka ba ne, na sani, na sani. To kaga wannan ya fita, amma kuma da aka yi afil sai da aka soke hukunci. Soke shi aka yi. Da ya afil sai aka soke hukuncin bai ba. Saboda me bai yi ba? Saboda alƙalin a nan gurin da lokacin da zai amfani da ƙarina bai yi ba. Saboda akwai nassi annabi ake cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To bai ba shi rantsuwar ba, saboda aka yi kuskure. Shine ai sa mutane suka ɗauki ilimi kamar wasa. Kaga kowa mutum yana sa baki a harkar ilimi yana shiriri ta bai san yadda karatu yake ba. Ko suke ɗaukan alƙalai kamar wasa. Sun karantu alƙali in yazo zai abu ba ƙanƙanin abu yake ba. Shi da yayi wannan kaga amfani da shi, amma da aka kai masu alfil suna dubawa ba wani kana kai suka ce ai kuskure aka yi saboda kaza da kaza. Amma ya amfani da babu abin da yake akwai nassi, to in yi wannan ijtihadin ya fitar yayi. To wannan hadisin annabi sai ya gaya mana, malamai suka ce a cikinsa akwai bawa alƙali damar yin ijtihadi domin ya fitar da wajahu sawabi a wajen da aka samu abu ya harɗe, shikenan ya haka an fita. Wa fi riwayatin fi sahihi, a wata riwayar a cikin sahihin hadisi, wa kana ila alqaryati salihati aqrab bi shibrin, sai zama ya zama zuwa alƙarya ta mutanen kirki a ƙaraba bishibirin ya fi kusa da ɗani ɗaya, ɗani ɗaya haka. Faji ila min ahliha, sai aka sanya shi daga cikin ahalinta. To nan shi ma alƙaryatu saliha, babu alƙaryatu saliha, kama babu ardi su'in, babu alƙaryatu saliha, sai dai alƙaryatu salihi man fiha, ila alƙaryatu salihi man fiha, alƙarya ta mutanen wadda mutanen kirki suke cikinta. To a nan shi ma malamai suka ce wannan kalmar da annabi alaihissalam ya faɗa yana nuna mana ƙimar ƙasa tana tabbata ne da ƙimar mazaunan cikinta. Waccan mazauna cikinta shi sa suka mai da ita muguwar ƙasa. Wannan kuma ita ce har aka ambace ta ƙasa saliha, mazaunan ciki ne. Shine masu sharhin hadisin suke cewa a hasana man ƙala bisu kunaha a tagalud diyaru watar hasu, ya bisu kaniha tagalud diyaru watar hasu. Ƙasa da mazaunan cikin ne take ɗaukaka ta yi daraja ko kuma ƙimarta ta zube. Wanda suke cikinta su ne darajarta, ba ita ba. To sannan suka ce majnun haka ya ce wa ma hubbu diyari shagafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Ba garin ba ne yake ɗaukan hankali na ya shiga raina, a'a wanda suke zaune a garin. To shine ƙarara nake gaya wa kowa, ni in na je Madina na fi jin daɗi. Saboda me? Saboda wanda yake kwance a garin. Ko da maka zan je in yi sallah a bani 100,000, a Madina a bani 1,000, na zaɓi Madina. Ba dan na raina maka ba, sai dan ni zuciyata tana son in ji ina kusa da Annabi alaihi salam. Ma hubbu diyari shagab na kalbi walakin hubbu man sakana diyara bisu kane ha tagalud diyaru watar khasu. Shine wannan hadisi na ciki su ne kima gurin. Fa kana ila alqaryati salihati aqraba bi shibrin faju ila min ahliha. Wa fi riwayatin fi sahihi A wata rawa cikin sahihi shi ma fa auhallahu ta'ala ila hazihi, sai Ubangiji ya yi wahayi zuwa wannan wacce ibaro an taba'idi, ki ƙara nisa, ki nisa, wa ila hazihi an taqarrabi, wacce za shi wace ta matso. Wahayi Allah yi ce wannan matsa baya don tafi nisa, wannan ko matso. To shi ko me a nan? A nan shi ne ake cewa gamaratu al'aldaful ilahiyya wal inayatul azaliya. Azal ce ta yi wani aiki. Ƙarrabatul ba'ida wa alanatul hadida, ƙarfe baƙin ƙarfe ta lankwasa shi, ita ce ƙasar aka lankwasa ta, aka ce ikaza saboda azal an rubuta sai kyakkyawan ƙarshe. Shi sa Allah ka sa azal ɗinmu ta gari. Ya kashe mutum 100, amma da ya zo mutuwa da yake azal ɗin daman al'umuru bis sawabiqi yau bis sabiqa, shi da su za a ƙare. Ya riga rubuta, saboda ka al'inayal azaliya sai ta zo kawai ta ce ke ƙasa matsa, ke wannan matso, abinda na rubuta da shi zai ƙare. Haka kai ya shine wannan hadisin, wannan shine ma'anarsa. An taba'idi wa ila hazihi an taqarrabi. Sannan wa qala qisu ma bainahuma, sannan mala'ikan ya ce ku auna tsakaninsu. Fa wajaduhu ila hazihi aqraba bi shibrin fa ghufira la. Sai zamana tsakaninsa yafi, suka same shi yafi kusa da wacce za shi, fa ghufira lahu, sai aka yi masa gafara. A wata rawaye kuma wani abi sadrihi na hawaha, sai ya matsa da ƙirji kwatankwacin ta da katarnin waccan, shi ma karatu ne. Na abi sadrihi na hawaha, ya dan matsa da ƙirji, wato rashin lafiyar mutuwa ta kama shi, amma da aka ce a auna sai da yi ƙoƙari ya motsa kaɗan ya ɗan shiga. Me wannan yake nunawa? Sidiqut tauba, da gaske yake tuban nasa, duk da wannan wahala sai da ya ƙoƙarin shiga inda ya fi so ya ji. Shi sa Allah ya karɓi tubansa. Shi ma karatu ake, duk kalmar da Annabi alaihi faɗa a nan gurin karatu ne zinkir a cikinta. Sannan ga baki ɗaya hadisin kaf an muka gama tattare shi sai mu ga yana magana ne akan al'ummar da suka rigaye mu, su ake kira shar'u man qablana. To shar'u man qablana ba shari'ar mu bace. Idan ba a sami wani abu a shari'ar musulunci ya muwafaka da shi ba sai a bashi. To shi ko wannan hadisin da izo a musulunci, shari'ar musulunci ta yi daidai da shi. Ya yi kisan kai 100 amma kuma an masa gafara. To duk wanda yake so ya je karanta Suratul Furqan, malam karanto mana wa'insu abubuwa na cikin Suratul Furqan ɗin nan.
Farko.
A farko wajen ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Qalu salama.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Sujadan wa qiyama.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Kana ga.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن
Shikenan mahallin shahid illa man taba, an gama. Duk abin da ya lissa wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yazununa, duk sai da aka ce illa man taba, shikenan.
صالح أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
To shi yasa bai zama cin hasanat, shikenan. Ta tashi daga shari'u man qabla na shari'ar mu ce wannan. Saboda ka shine as-salafu salih na al'umma gabaki ɗaya sun tafi akan haka, cewa wanda duk laifi ko mutum kowane iri ne, ko mutum nawa ya kashe, in ya tuba Allah zai karɓa. In tuban na gaskiya ne Allah zai karɓe shi in ya dawo. To wannan shine aqidatu ahli sunnati wal jama'a. In mutum ya sauka daga ita, sai an tuba Allah ba zai karɓa ba, to kuma ya sauka daga aqidar da musulunci zo da ita. Saboda haka wannan hadisi ya tashi daga shar'u man qablana, Saboda mai abin da ya faru ne kafin mu, amma tun da a tamu shari'ar an zo da abin da ya muwafaka da shi, shikenan za a aiwatar da wannan abin da yake cikinsa, abin aiwatarwa ne. So da Allah sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu, Allah sa mu riƙe duk abubuwan da suke ciki na irin abubuwan da suke ciki na hikimomi da Annabi alaihi salatu wassalam ya saka a cikin wannan hadisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.